Magana satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin furucin da ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindiga ke yi akan game da yadda suke sace mutane. Haka zalika dai ya bayyana akan cewa tun da 'yan arewa suna kiran gwamnati da ta kawo ƙarshen su, to fa su kuma sun canza salo. Idan sun yi awon gaba da mutane aƙalla mutum 10, daga cikin mutum 10 za su kashe mutum bakwai, su bar mutum uku, sai an kawo maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa kafin a karɓa. Shi sa dai muke so da ku gyara zama domin jin irin kalaman da kasuwar kuma ɗan bindigan yake yi. Haka zalika kuma dai za ku ji a can jihar ta Borno, a yankin dajin Sambisa, an kashe shahararren kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Alhaji Gana, ya bakunci lahira, amma sai dai kuma ba jami'an tsaro ba ne suka kashe shi. Jami'an 'yan ta'addan ISWAP ne dai, waɗanda suka jima suna rikici da 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, suka sheƙe shugaban 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram ɗin, Alhaji Gana, a can dajin Sambisa. Ba ku manta ba dai, 'yan ƙungiyar ISWAP dai su ne dai suka jagoranci ragamar kashe kasuwar kuma 'yan ta'addan da ya addabi duniya baki ɗaya, wato Abubakar Shekau. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma dai idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Magana satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Ko zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin, na yadda da haka. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah dai bayan rayuwata. Insha Allah. Gari na riga na haƙura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana. Nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye. In ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na haka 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 roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin nan. Amma in dai maganan gari ne, ba na buƙata. Ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wai don in daina ta'addanci, wallahi na yahe. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da rayuwa.
Masu sauraro dai kun dai ji irin furcin da ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindiga yake furtawa game da sauya salon da za su yi da kuma sauya salon kashe al'umma. A daidai lokacin da 'yan arewa da dama suka tashi suna arewa mu farka akan irin ta'addancin da ake musu da kuma ɗauki ba daɗin da ake musu, da kuma irin yadda aka mayar da 'yan yankunan arewa ma tamkar ba 'yan ƙasa ba ne masu 'yanci, ko kuma mu ce ba 'yan ƙasar ta Najeriya ba ne, duba da yadda ake kashe 'yan arewa. Haka zalika akwai wasu ƙauyuka a jihar Zamfara, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Katsina da dai sauransu da suke bayyana akan cewa su tamkar ma ba 'yan ƙasar ta Najeriya ba ne, domin yankunansu da ƙauyukan nasu duk ya koma ƙarƙashin jagorancin ragaman 'yan bindiga. A wannan yankin 'yan bindiga dai su ne 'yan sanda, kuma kazalika su ne duk wasu hukuma, sannan bugu da ƙari ma dai su ne dai suka zama sarakunan gargajiya, banda irin maƙudan kuɗaɗe da suke yanka wa mutane a matsayin kuɗin haraji. Kai a wasu yankunan ma 'yan bindigan sai idan suna ƙaunar ka ne shine har za su iya yanka maka haraji, ka biya haraji domin ka je ka girbe amfanin gonakin. Amma kuma idan ba sa son ka da rahama sai su kashe ka, ko kuma su bari sai ka girbo amfanin gonan su ƙwace kuma su kashe ka a gaban ka, su yi fyaɗe da iyalanka, babu yadda ka iya, banda maƙudan kuɗaɗe da za ka biya. Tabbas dubbannin al'umma a halin da ake ciki da yanzu 'yan bindiga sun jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi, banda waɗanda suka mayar zaurawa da kuma waɗanda suka mayar marayu. Haka zalika al'umma da dama har yanzu dai suna cikin uƙubar 'yan bindiga, domin har yanzu ba wai lamarin 'yan bindiga ya yi sauƙi ba ne. Hakan ne ma ya sa 'yan arewa suka fara fitowa suna zanga-zanga domin a kawo musu ɗauki a yankunansu, domin fa ya zama dole 'yan arewa a tashi tsaye, domin idan kana jin labarin yau an ɗauki uwar wane ko uban wane ko ɗan uwan wane, watan wata rana fa matuƙar idan ba a daina yin awon gaba da mutane ba, to fa ka sa a ranka wata rana abin a danginku zai zo, ko kuma a cikin gidanku, ko kuma wataƙila ma abin ya faɗa a kanka.
Har yanzu dai mahukunta a yankunan arewa dai kusan dai ba abin da suke taɓukawa, sai dai kawai magana ana ɗaukar matakai. Kuma kun dai yadda 'yan bindigan suke bayyana akan cewa su ma dai babu wani sulhu da za su yi da gwamnati, domin su sun fi ƙarfin su gabatar da sulhu da gwamnati. Kawai abin da suka sani shine su ma dai za su canja salon yin awon gaba da al'umma. Sai dai kuma a can dajin Sambisa rigima ya ɓarke tsakanin ƙungiyar ISWAP da kuma ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, yayin da ISWAP ɗin ta bindige kwamandan Boko Haram har lahira a dajin Sambisa. Mayakan ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP sun hallaka kwamandan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram mai kula da sansanonin Sambisa da Gwoza, Ali Gana Alhaji Ali, a jihar ta Borno da ke ƙasar ta Najeriya. Wata majiya ta shaidawa gidan jaridar Daily Trust cewa an kashe Ali Gana, ɗaya daga cikin jagororin 'yan ta'addan da suka fi hatsari a jihar Borno, a wani harin kwanton ɓauna da mayaƙan ISWAP ɗin suka kai a ranar Lahadin da ta gabata. Shine dai mataimakin marigayi Ali Ngulde, kuma idan aka cire Shekau babu wanda ya kashe mutane da yawa kamar sa daga dajin Sambisa har zuwa bayan dutsen Gwoza. Tabbas dai Alhaji Ali Gana Ali, mataimakin Ali Ngulde, babu wanda ya kai shi kisa face shugaban nasu wato Abubakar Shekau. Duk cikin mayaƙan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram babu wanda ya kai sa gallazawa al'umma. Sai dai shi ma dai lokacinsa ya yi, yayin da 'yan tada ƙayan baya ne dai suka sheƙe shi. Shi dai kasuwar gumin makashi ne har yanzu mayakansa sun hana jama'a zaman lafiya tare da sa fargaba da ƙauyuka, manoma da matafiya a yankunan Fulka, Bankin da kuma Bama da kuma Gwoza da Mubi. Ba sa kama mutane su tsare, ana yanka mutane a gonakinsu a kowane mako. Babu shakka mutanen Gwoza za su yi murnar rasuwarsa, in ji majiyar. Tabbas dai majiyar ta bayyana akan cewa babu waɗanda za su yi farin ciki sama da mutanen Gwoza da kashe wannan Ali Gana da aka yi. Wannan dai yana zuwa ne sama da shekaru 2 bayan shugaban 'yan tada ƙayan bayan wato Abubakar Shekau ya sheƙa zuwa Barzahu da ya tarwatsa kansa a wani ƙazamin artabu da mayaƙan na ISWAP a watan Mayun shekara ta 2021. A makon da ya gabata, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gwoza, Damboa da Chibok a majalisar wakilai ta ƙasa, wadda ya kira da suna Usman Ahmad Jaha, ya yi tir da kisan manoma 10 a cikin kwanaki 10 a yankin Gwoza da 'yan tada ƙayan bayan suka yi, wanda kuma ake kyautata zaton a cikin wannan aikan da aka yi har da marigayin Ali a cikin wannan aikan da aka yi, domin babu wanda ya kashe mutane. Ɗan majalisar ya kuma koka kan yadda ake kashe manoma a kullum kwana a yankin domin tsoratar da su daga girbin amfanin gonakinsu, kamar dai yadda gidan jaridar Daily Post ta rawaito. Tabbas dai 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP ba ƙaramin gagarumin kashe 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram suke yi ba, wanda dai har yanzu dai al'umma da dama a yankuna da dama suna farin cikin irin yadda Allah yake ya saka rashin jituwa tsakanin ISWAP da kuma ƙungiyar Boko Haram. Duk da dai a da can ƙungiyar Boko Haram ita ce dai ta samar da ƙungiyar ISWAP, ma'ana dai duk yaran da duk manya-manyan kwamandojin 'yan tada ƙayan baya da suke cikin ISWAP daga cikin ƙungiyar 'yan Boko Haram suka fito, kuma kazalika a nan aka rene su. Sai dai kuma daga ƙarshe tun a lokacin da kasuwar goma ɗan bindigan wato mai gidan nasu Abubakar Shekau ya fara yin tarjiya ga shugabannin nasa, tun daga nan aka fara shirya masa maƙarƙashiya da ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP. Daga ƙarshe dai suka kai Shekau suka ƙwace iko, suka da mai su ne dai masu faɗa a ji. Tun daga nan dai su ma 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram suka ce za su ɗauki matakan da ya dace domin ganin su ma sun rama irin abin da ake musu. Tun daga nan ne dai har yanzu dai 'yan ISWAP dai suke ci gaba da samun nasara akan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, wanda dai zamu ce alhamdulillah a wasu yankuna a jihar ta Borno ana samun sauƙi irin kashe-kashen da ake yi fiye da na baya lokacin da Shekau yake raye. Sakamakon yanzu dai ba masu da kwanciyar hankalin da har za su iya fuskantar garuruwa su kai farmaki, domin isu isu kullum burinsu kowane ɓangare dai yana tunanin ya za a yi ne a ga ya samu nasara akan ɗayan ɓangaren. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyi a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.